Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarni ga hukumar EFCC da ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a hannunta. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya bayyana cewa mutane na yi masa fatan mutuwa duk da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Akwa Ibom ta baiwa ma'aikatan jihar hutu domin girmama mai ɗakin gwamnan jihar Umo Eno da ta mutu. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wasu ƙananan yara a jihar Kaduna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiyya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Jamiu Abiodun da wato ɗa ga MKO Abiola a matsayin hadimi na musamman a ɓangaren yarurruka da wato harkokin ƙasashen ƙetare. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne ya bayyana hakan a yau Laraba ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa mukamin da shugaban ya naɗa Jamiu Abiola ya fara aiki ne tun daga ranar 14 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Kafin shugaba Tinubu ya naɗa Jamiu a matsayin mai kula da yarurruka, ya taɓa riƙe muƙamin hadimi a ɓangaren ayyuka na musamman a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Bayan naɗin, shugaba Tinubu ya buƙace shi da ya haɗa kai da ma'aikatar harkokin ƙasashen waje da kuma ƙwarewarsa wurin samar da sauye-sauye a ƙasar. A nan kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya duk da cewa wasu na yi masa fatan mutuwa. Obasanjo ya bayyana hakan ne a garin Osogbo na jihar Osun a lokacin da yake buɗe titin Old Gare wato Garage Okefia wanda gwamna Ademola Adeleke ya ƙara ginawa a jihar. Olusegun Obasanjo na wannan kalami ne bayan ɓullar wata jita-jitar a kafafen sada zumunta cewa ya mutu. A cewar tsohon shugaban na Najeriya, bayan ganin da ya yi a shafukan sada zumunta cewa ya mutu, ya gaggauta sanar da 'ya'yansa da 'yan uwansa cewa ba gaskiya ba ne abin da ake yaɗawa, inda ya ce yana nan da ransa. Obasanjo ya ƙara cewa mutanen da ke yi masa fata ya mutu burinsu kenan, amma Allah ya kare shi. A yayin buɗe titin Osogbo, ya jinjina wa gwamna Ademola sakamakon nasarorin da ya samu a jihar ta Osun, inda ya shawarci gwamna da ya ci gaba da gudanar da kyawawan ayyuka a faɗin jihar. A yayin da jawabin gwamna Ademola ya ce wato ya shaida wa al'ummar jihar cewa gwamnatinsa za ta kammala dukkan ayyukan da take yi a jihar. Gwamna Ademola ya ce yana matuƙar alfahari da gina hanyoyi fiye da kilomita 120 a faɗin jihar, inda ya bayyana cewa akwai gadaje biyu masu girma a wato da ake dab da kammalawa a Osogbo, inda ake ci gaba da aikin gadar Ile Ife da kuma hanyar da aka ninka zuwa biyu a Ilesa. Har ila yau gwamnan ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali ne akan kammala hanyar wato Iwo Osogbo, sannan ya ce sun ƙara aikin gina hanyoyin Odori Adeke a Iwo wanda za a yi ta a matakai biyu. A cewarsa, matakin farko zai fara ne daga Post Office zuwa fadar Olowo, mataki na biyu kuma zai tashi ne daga Post Office zuwa mahaɗar Adeke. Gwamna Ademola ya kuma tabbatar da cewa ba za su karɓo bashi ba domin kammala ayyukan, sakamakon datse hanyoyin zubar wato zirarewar kuɗaɗen gwamnatin jihar, inda suke amfani da albarkatun cikin gida domin rage kuɗaɗen wato ayyukan.
A nan kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta baiwa hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC umarnin tsare tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Alƙaliyar kotun mai shari'a Maryanne Anenih ce ta bayyana wato ta baiwa hukumar ta EFCC umarnin tsare Yahaya Bello a hannunta, tare da sanya ranar 10 ga watan Disamba mai kamawa a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan buƙatar bayar da belinsa. Lauyoyi daga ɓangarorin hukumar ta EFCC da na Yahaya Bello sun tafka muhawara kan buƙatar bayar da belin nasa. Lauyan Yahaya Bello Joseph wato Daudu San ya roƙi da kotun da ta bayar da belinsa tare da bayyana cewa laifuffukan da ake zargin Yahaya Bello da su na daga cikin waɗanda za a bayar da belinsa. Amma lauyan mai gabatar da ƙara Kemi Pinheiro San ya ƙalubalanci buƙatar belin. Yahaya Bello da wasu tsofaffin jami'an gwamnatin jihar ta Kogi wato jami'in gwamnatin jihar Kogi Abdulsalami Hudu da Umar Orita an zarge su da haɗa baki wajen yin amfani da kuɗaɗen gwamnati domin sayen kadarori a Abuja da ƙasar Dubai na aƙalla naira biliyan 110.4. Kafin fara zaman kotun sai da aka sanya tsaro a wajen kotun, inda jami'an soji da DSS, EFCC da 'yan sanda suka mamaye kotun. Hukumar ta EFCC dai ta gurfanar da Yahaya Bello ne a gaban kotun a yau Laraba bayan miƙa kansa da ya yi gare ta a jiya Talata, bayan shafe tsawon lokaci da ta yi tana neman sa sakamakon ƙin amsa gayyatar da ya yi bisa zargin da ake yi masa na aikata almundahana a lokacin da yana kan kujerar gwamnan jihar ta Kogi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ƙasar na asarar sama da dala biliyan 1 sakamakon zazzaɓin cizon sauro. Ministan Lafiya a Najeriya Farfesa Ali Pate ne ya bayyana hakan, ya ce ana yin asarar ne a kowace shekara. A cewarsa, hakan ya fito ne bayan da aka fitar da ƙididdigar kuɗaɗen da ake asara a ɓangaren. Ya ce zazzaɓin cizon sauro ba iya cuta ce da ke illata jiki kaɗai ba, har da tattalin arziki. A sakamakon haka ya buƙaci a kawo ɗaukin gaggawa. Ya ce a shekarar 2022 sama da yara 180 'yan ƙasa da shekaru 5 ne suka mutu sakamakon zazzaɓin cizon sauro. Ministan ya kafa wani kwamitin karɓar shawarwari da tsare-tsare don ganin an daƙile cutar da ke illata lafiya da tattalin arzikin ƙasa. A nan kuma gwamnatin jihar Akwa Ibom ta sanya ranar Juma'a mai zuwa 29 ga watan Nuwamban nan a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin jihar ta bayar da hutun ne domin girmama uwar gidan gwamnan jihar Umo Eno, wato marigayiya Fasto Petin Umo Eno. Sakataren gwamnatin jihar Prince Onobo Uwa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Sakataren ya ce gwamnatin jihar ta bayar da hutun ne bisa shirye-shiryen da ake gudanarwa na kai marigayiyar zuwa makwancinta bayan tuntuɓar iyalan marigayiyar kan bayar da hutun. Sakataren ya ƙara cewa an ɗauki matakin hakan ne domin baiwa 'yan jihar damar bankwana da marigayiyar, inda za a ajiye ta a ranar a Ikot Ekefe Odo a ƙaramar hukumar Nsit Ubium ta jihar. Idan ba a manta ba, a ranar 26 ga watan Satumban shekarar nan gwamnatin jihar ta Akwa Ibom ta tabbatar da mutuwar uwar gidan gwamnan bayan gajeriyar jinya a wani asibiti. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun shiga garin Keke A da ke Millennium City da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, inda suka yi garkuwa da wani yaro mai shekaru 2 tare da wasu 'yan uwansa mata uku. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Talata, bayan da mahaifin yaran ya je duba mahaifiyarsu a asibiti bayan kwantar da tagwayen da ta haifa a kwanan baya a asibitin. Daga cikin waɗanda yaran da maharan suka yi garkuwa da su akwai yaro mai shekaru 2 da mai shekaru 9 da shekaru 12 da kuma shekaru 15. Mahaifin yaran mai suna Yunusa Sarkin Samarin Keke ya ce ɗaya daga cikin yaran maraya ne da yake kula da shi. Yunusa ya bayyana cewa bayan dawowarsa daga asibiti ya tarar maharan sun ɗauke dukkanin yaran. Amma wani ƙanin yaran da ke bacci maharan ba su tafi da shi ba sakamakon lulluɓe jikinsa da ya yi. Mahaifin ya ƙara da cewa yana zargin masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da yaran, bisa cewa an samu takalman yaran a watse a ƙofar gida kuma gidan kaɗai aka kai hari a yankin. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa yankin na Keke Millennium City da ke jihar ta Kaduna na ci gaba da fuskantar ayyukan masu garkuwa da mutane a yankin. A yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Mansur Hassan kan lamarin, ba a ji daga bakinsa ba. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.